Mashahurin addini, mashahurin addini.
Izzatu, kamar yadda nake son shaida miki, na daɗe ina son haihuwa, ban samu ba. Daga kanki da na samu haihuwa, ban kuma ƙara haihuwa. Kin taso cikin mulki, cikin gata. Na zaɓa miki miji basarake irina mai ƙarfin daula, shine Sarki Abdul Jabbar. Ban sani ba ko za ki yi na'am da zaɓin da na miki.
Ya babana, kamar yadda kake so na, haka ni ma nake son ka. Kuma ba zan taɓa bijirewa umarninka ba. Na yarda zan bi zaɓinka ko da ban taɓa ganin Sarki Abdul ba, na yarda zan aure shi.
Na gode Izzatu. Na miki alkawari daga farkon ƙasata zuwa ƙarshen ƙasata, duk abin da kika gaya miki ki nuna za a baki shi. Za a baki lu'u-lu'u guda 2,000, kina da dinari 2,000, azurfa 2,000, tagulla 2,000.
Haba Maryam, wannan wace irin rayuwa ce? Dama tun da na je gida, na ga ban ga ba, na san lallai kina nan. Kin san ta cewa da ni da ke duk muna da burin mu dinga hawa motoci masu tsada. Amma burin ki gaskiya har ya fi nawa. Yanzu jama'a fa kisa har sun fara cewa ki da ke gari gari ana yawo ana cewa wai kullum kina nan wajen kallon motoci.
Haba Maryam, wannan wace irin rayuwa ce don Allah kika ɗauko mana?
Dakata Alima, na sha giya miki karo na uku kenan. In har zaki kira sunana, ki kira ni da Mashahudiya. In har ba ki kira na Mashahudiya ba, to gwanda ki shu da bakin ki, amma ni ki daina kira na Maryam. Kuma zama da nake a nan wajen, ke ta ganin kamar hauka nake, amma ni a guri na ba hauka ba ne. Kuma duk wata mota ke gani masu zaki, inda a cikin da ƙarfi, da kuma inda a cikin masu kashi, kwacin motoci duk su zama mallaka ta. Suna kowa farin ciki. Kuma ni Mashahudiya, Allah ya kuma daren daɗewa. Duk wani gida mai zafi da wata mota ke Allah da sun zama mallaka ta. Saboda haka da zai fita ce min Maryam, ni suna na Mashahudiya. Kuma kin ga zama a nan? Ina nan.
To amma dai kin san ke aminiya ta ce, tun da na zo garin nan kika aminiya ta, ba ni da wasu aminiya ba. In ban ga miki gaskiya ba, waye zai ga miki?
Na ce, in za ki iya tafiya ga hanya.
To Allah ya kyauta. Kira.
Amin, kuma Allah da burina sai ya cika.
Yau ne burina zai cika da kuma ƙudurin da na niyya a cikin zuciyata. Na daɗe ina da wani buri. Na ɗora miki aure da Sarki Abdul Jabbar. Ba don komai ba, don ki min aiki. Aikin leƙen asirin ƙasa. Lokaci yayi da zan karya daular mulkinsa, in shafe ta a doron ƙasa, in mayar da daular mulkinsa tamkar kamar filin shure-shuren yara na ƙwallo. Ba na ɗora miki aure da shi ba ne don ki je ki bauta aure, ko ki je kina yaƙo haƙora, ko ki kusanta kusa da shi. Babu ɗaya. Idan kika yi min wannan, zan yi alfahari da ke, sannan kina da kyakkyawar kyauta a gare ni a matsayina na mahaifinki.
Da farko kafin na ce komai, ina mika dubun godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda shi ne mahalicin duk wata halitta da take doron ƙasa, wanda da rahamarsa muke zaune a wannan duniya tasa mai faɗi. Abin da ya sa na tara ku ana, dukkaninmu muna sane da irin baƙin labarin da ya zo wa fada jiya a game da kisan gillan da Sarki Bosari yake wa al'ummarsa. Ba don komai ba, saboda sun nuna ra'ayinsu na son barin garinsa. Dalili, ya ɗaure wa shirka gindi, yana haɗa Allah da wani Allah.
Mashahurin addini.
A da can baya,
Mashahurin addini.
Dukkaninmu shaida ne, muna da labari kuma muna sane da irin baƙin zaluncin da ya yi na kashe Sarki Abdulaziz, mahaifin Awwal, wanda a yanzu shi yake sarautar birnin Amana. Amma wannan bai sa ya saduda ba, ya ci gaba da yi musu kisan gilla. Dalili, sun yadda Allah ɗaya ne, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne.
Annabin mu Muhammad bisa tafarkin ba za mu kauce.
Shin Menene shawara? Me ya kamata mu yi don mu kai wa 'yan uwanmu ɗauki, mu fitar da su daga wannan ƙunci na baƙin ciki da zalunci wannan mugun sarki? Shi yasa na kira ku Nake neman shawarar ku.
Allah taimaki sarki, Allah ƙara ma sarki lafiya da nisan kwana. Wato a duk lokacin da na tuno da baƙin zalunci irin na wannan azzalumin sarkin, ƙwayar idanuwa na ba sa iya tsayawa da zubar da hawayen da suke yi. Domin dukkanin wani mai imani in har ya ji wannan al'amarin ba zai iya sakewa ba. To ni ina ganin tunda Allah ya azurta ka da ƙarfin mulki da mayaƙa, me zai hana mu afka masa yaƙi? Domin hakan shi kaɗai ne zai kawo ƙarshen zaluncinsa a gare su.
Wannan wani irin shawara ne? Ba ka ganin wannan shawara gurguwar shawara ce? Allah ya taimake ka. Wannan gurguwar shawara yake so ya bai masarauta. In banda abin ka, ka taɓa jin inda mutum ya yaki mahaifin matarsa? Ka sai da sarki yake ririta ta tamkar ɗanyar kwai.
Ya isa haka. Duk na ji abin da kowannen ku ya faɗa. Za mu zauna, za mu duba, sannan za mu yanke shawarar da ta fi dacewa akan wannan maganar. Amma abin da nake so da ku shine, ba na son wani mahaluki bayan ku a cikin fada ya san wannan kiran da ne muku a cikin dare. Na sallame ku. Allah ya tashe mu lafiya.
Yanayinku da kamanninku yana nuna hasken addinin Musulunci ya yi ƙaranci a tare da ku. In tambaye ku mana.
Muna sauraron ki.
Kuna sallah kuwa?
Eto, wani lokacin muna yi, wani lokacin kuma ba ma yi.
Wai ya billahi. Menene ya sanya wani lokacin kuke yin sallah, wani lokacin kuma ba kwa yi?
Eto, muna yi lokacin da muke da tsarki, lokacin kuma da ba mu da tsarki ba ma yi.
E maza ta shiriki Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. To bari ku ji in gaya muku. Kun ga wannan sallolin guda biyar da Allah ya wajabta wa musulmi su yi? To idan za ku yi guda huɗu, ku rage guda ɗaya. To gabaki ɗaya wannan sallar taku Allah baya so. Allah ba zai karɓe ta ba. Saboda haka, ku tafi.
Bari kada ka yo batulci ga Ubangiji, ka duba mai yayi maka. Numfashi da rai da lafiya ni'ima dukkanin siya bari maka. Sanda duka ka kwanta yin barci iko na tashi bai gare ka. Duka ka rufe ganinka. Yanzu ka bige da shirka. Duniya ka sa gabanka ka biye ruɗinta ka kasa tsarkake hali. Mashahurin addini, mashahurin addini.
To sharaɗanmu, ki fara kawo mana ƙoƙo mai wuri da gammo mai wuri, mu haɗa miki abin da za mu haɗa miki, duk abin da yake so za ki same shi. Za ki kawo mana baƙin ɗan taure, ba nan za ki kawo shi ba, za ki yanka shi a can, za mu sha jinin. In kin yanka mun sani, in baki yanka ba ma mun sani. Za ki iya?
Eh, zan iya, boka.
In ke kauce daga sharaɗinmu, duk abin da ya same ki babu ruwanmu. Ku tashi ku tafi. Ku tashi ku tafi. Kar ka taka nan gurin.
Assalamu alaikum. Ranka shi daɗe, barka da hutawa.
Barka da warhaka.
Na zo ne in biyo bayan ba'asin da zuciyata take hasashe a kai. Kwana biyun nan kowane bugun zuciyata baya iya samun zama cikin nutsuwa a cikin ƙoƙon raina. Sakamakon tunanina da yake yawaita tabbatar min da cewa mijina yana cikin damuwa. Shi yasa na nemi umarni da na gana da kai a wannan yanayi domin in san damuwanka, in faranta ranka, sannan in sanya maka zuciyanka. Ina fatan za ka amince min da dukkan yardanka.
Babu komai ya ke matata. Duk da kin riga kin sani cewa matsalata ba ta wuce rashin haihuwa. Duk da imanina yana ƙara tabbatar min da cewa Allah haka ya so. A kodayaushe imanina yana tunatar min da cewa mutuwa za ta iya riskata a kowane lokaci. Wala na shirya, wala ban shirya ba. Kamar yadda ta riski Sarki Abdulaziz ba tare da ya shirya ba, ta raba shi da duniya. Ni ma wannan shine tsorona, cewa mutuwa za ta iya riskata ba tare da na samu wanda zai gaji wannan sarautar ba. Wannan shine kawai damuwa ta, ba wani abu ba.
Dakata, Abdul Jabbar. Kar ka sake ka tuno min da bakin cikin da zai sa ni shekara guda ina zub da hawaye. Ban tsaida ba. Yaya kake tuno min da mummunan zaluncin da mahaifina ya aikata bayan ka san ina son shi? Abdul Jabbar, ka tausaya min. In kuma ba haka ba, za ka sa min tsanin mahaifina a cikin zuciyata. Ka tausaya min, Abdul Jabbar.
Kai! Na gaya miki in za ku shigo min gurin nan, da baya za ku dinga shigo min. Ku juya haka, da nan ki zauna.
Boka, ga alƙawarin da muka yi da kai, gashi na kawo maka.
Ita ta kasa, ke za ki iya kenan. Ko?
Zan iya.
To buƙatar ki za ta biya. Bayan wannan, akwai sharaɗuɗɗuka na da suke kanki, wanda zan iya baki su. In za ki yi amfani da su, buƙatar ki za ta biya. In ba za ki yi amfani da su ba, babu ke babu buƙatar da kike nema.
Ba a samun duniya a banza. Daga yau, rana ita yau, babu ke babu aure. Babu ke ba wani ɗa namiji. Dan shaiɗan baya son aure. Shaiɗan baya son aure. Mai gidanmu baya son aure. Kar ki taɓa tunanin akwai wani ɗa namiji da zai shiga ranki ki saƙa shi daga nan. Daga ranar da kika ji kina son wani ɗa namiji a rayuwarki, to kwananki ya ƙare. Duk dukiyar da kika mallaka za ta lalace, ba a san inda za ta ba. Kin amince?
Boka, in har zan zama mashahudiyar gaske, na sami gidaje da motoci, na yi kuɗi, kuɗi da ake kiran kuɗi, kuma mene zan iya.
Duk abin da yake so za ki same shi. Duk abin da kika nema ya gagare ki, akwai abin da zan baki. In kika shafa shi, zan turo miki baƙaƙen aljanu ƴan uwana za su taimaka miki. Ba za ki taɓa rasa wani abu ba in dai kin bi sharaɗina da umarnina. Kin yarda in fara abin da zan miki?
Na yarda.
Kin cika umarninmu. Ungo wannan, ki sa shi a kanki. Wannan da kika gani, duk abin da kika gani, duk abin da kika ga kin samu, arzikinki yana cikin wannan ƙoƙon. Arzikinki yana cikin wannan ƙoƙon. Saboda haka, yanda zan baya ki ɗora shi akan ki, to kin ɗora arzikinki. Ungo ɗora akan ki. Ki riƙe wannan. Duk lokacin da kika ji kin samu saɓanin wani abu, ki shafa shi a hannunki tafi. Zan turo miki baƙaƙen aljanu za su zo su taimaka miki. Abin da muke so, ba ma son komai a gurinki. Duk sati muna so ki yanka mana baƙin ɗan taure.